Sanin gobe wanda sai Allah. Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ran dara, ko wacce cuta kuma da maganinta. Yau da gobe Rabbi za ya yaye. In za ka so mutum ka so shi don Allah. Ko ya gaza ashe ba za ka tsere ba. Akwai matsala a sa buƙata cikin so. Idan an rasa ashe ba za a zauna ba. San zuciya kar ya sake hallaka. Sanin gobe, sanin gobe.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Bilkisu? Yau ke ce a gidan da sassafe haka?
Ya zan yi? Akwai inda zan je wallahi, amma saboda abu mai muhimmanci ne ka ni shi sa ke gana ta.
To. Allah dai ya sa alkhairi.
Ƙawata, kin san na san matsalar da kike ciki. To shi yasa na samu mana hanyar mafita. Ƙawata, na ji tallan wani kamfani ne suna da magani mai kyan gaske. To shi na ce bari in zo in gaya miki sai mu gwada ko Allah zai sa a dace.
To. Ai ni har na gaji da magunguna nan don har na fidda rai.
Dan adam baya fidda rai da rahamar Ubangiji. Duk wannan abin da kike gani yana faruwa lokaci kankani sai kiga Allah ya yi kamar ma baki taɓa yi ba gaba ɗaya.
To. Allah Ubangiji dai ya sa na ga wannan lokacin. Amma gaskiya ƙawata ina cikin ƙalubale.
Bari kawai, wani kamfani ne wai sunan su Sadarhan Beauty. Maganin sanyi suke bayarwa, kuma a yadda na ji mutane suna faɗa maganin suna da mugun kyau. To kin ga Allah ya taimake mu sai kin ga an dace.
To yanzu yaushe za mu je?
Kai, gaggawar ta me? Kin san dai ba zai yiwu aje yau ba. Tunda kiga na fito da sassafen na ina da inda zan je. Sai dai ko mu sa wani lokacin sai mu je.
To shikenan. Allah ya kai mu gobe.
Zan wuce.
A'a, za ki wuce zuwa ina? Ki zo mu je mu yi breakfast tukun.
Karin kumallo. Wannan saurin da nake ban tsaya na yi a gida ba sai a nan sai an ji.
Eh mana. To yayi kyau, sai gobe.
Sai mun yi magana.
Bye bye. Abbas, insha Allahu maganar cutar sanyin nan tawa ta kusa zuwa ƙarshe.
Ai wannan ba sabon magana ba ce a gurin masu maganin kika saba zuwa. Sai dai kuma wani sabo kika ƙara kawowa.
Haba Abbas, ya kamata a ce ka ɗauki wannan maganar da muhimmanci, amma kwata-kwata kai babu abin da yake damunka. In fact, kai tsaye kake kushe abin da baka da masaniya a kai.
Ni nake da sanin matsalar ki kuwa Asma'u. Tunda aljihuna ne yake gaya min.
Wannan fa ba irin magungunan sanyin da kake magana ba ne. Saboda wannan ƙawata Bilkisu ce ta yi introducing min mai maganin nan, kuma na gamsu a kai.
Bilkisu kuma?
Eh, Bilkisu ƙawata. Amma akwai matsala ne?
Babu komai.
To na gani daga ambatan sunanta ga baki ɗaya mood ɗinka ya canza, sai ka ce wacce ta yi maka wani laifi.
Ba komai, ba wani abu.
Yanzu dai in Allah ya kai mu gobe muke so mu je gurin mai maganin.
Ina ne wajen mai maganin? Namiji ne ke ba da maganin ko mace?
Eh, mace ce. Kamfani ne ma da ita. Sunan shi Sidra Hand Beauty.
Okay. Time ɗina yayi, zan wuce ofis.
Ya kuma muna magana ka tashi zaka tafi ofis?
Zan je ofis ne, lokaci ya ƙure ni.
To shike.
Tunda kin ce sai gobe za ku je, in na dawo sai mu tattauna zuwa yamma.
To, Allah ya dawo da kai lafiya. Bala? Bala?
Sura, Me yake faruwa ne? Ɗazu na ji kamar hayaniya ko?
Yusra, in hayaniya ce ai za a iya zuwa a raba in faɗa ne. Wallahi mai gadi ne yanke jiki ya faɗi.
Wani mai gadin ki?
A'a Yusra, mai gadi nawa ne a gidan nan? Mai gadin mu dai na wannan gidan shi yanke jiki ya faɗi, yanzu ɗansa ya zo ya ɗauke shi ya fita da shi.
Wannan dattijan?
Kai, na lillahi wa.
Ka ɗauki mota ka je ka tabbatar an kai shi asibiti. Bari in shiga in ɗauko maka kuɗi, idan ka dawo ka sanar da ni.
Mata akwai 'yan aljanna. Gaskiya a mata ma akwai 'yan aljanna. A maza ma akwai 'yan wuta. Amma wannan yanda aka yi aljanna ce. Ka ji fa saboda tausayawa. Ah, to Allah ya raba mu da masu halin dusa.
Yawwa, to mu je Umma.
Aminu, ina jin tsoro, jikina yana bani kamar wani abu ya samu Khalid.
Umma, in Allah ya so ya yarda babu wani abu da zai faru da su. Saboda ina tabbatar miki da cewar Khalid mutumin kirki ne, ba shi da wata matsala. To in Allah ya yarda Umma, babu wani abu da zai faru da shi.
Na san haka Khalid, amma akwai jarrabawa daga Allah, duniyar nan abin tsoro ce. Kuma akwai jarrabawa daga Allah, sai dai a matsayin mu na musulmi Allah ya sa mu cinye ta. Allah ya sa mu cinye ta Khalid.
Haka ne Umma, amma insha Allah za mu same su cikin ƙoshin lafiya.
Aminu, me ya tabbas ɗinka na cewa yana gidan inda ubansa yake aiki? Kai me ya tabbacin ka?
Tun da can ya tafi, ko da baya nan, kin ga za mu samu bayani a wajen mahaifinsa.
To Allah ya sa haka Aminu. Allah ya sa haka Aminu. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sa.
Kaga gidan nan kata kata yanzu da tsohon nan na nan, da wannan dattin ba zai sa ba. Yana can asibiti.
Za ka gane asibitin da kake gadi?
Eh, na san asibitin.
Shiga shiga mota mu tafi, shiga.
Wannan fa motar ba mai fa.
Ina mota ta?
Motar ki na waje, amma kar fa ki manta fa Alhaji fa ya hana ki fita da mota.
Bala, wuce mu tafi, me amfanin motar? Kaga in ba za ka je ba wani mukulli na in tafi, ina ma magana kana mun musu.
Mukulli baya waje na, yana durowa.
Ka je ka ɗauko. Me kake jira ne Bala wai?
Yawa Yusuf. To, ba ruwana, ga mukulli na ɗauko, amma ki sani wallahi ki za ta shafa.
Bala, me kake jira?
Eh, ga nan.
Alhaji, ba na so in dinga ganin ka a cikin wannan damuwa.
Haba Hajiya. Kin san yadda nake son yarinya.
Ƙwarai da gaske.
Amma yau Yusra akan wani shashasha sakarai wanda ya shigo gidana ya ɓata min tarbiyyar gida. Ina mata magana haka, she just walk out of me. Ta banni a tsaye kamar wani mai gadi. It's incredible.
Haba Alhaji, ka san auren soyayya muka yi. Babu yanda zan iya ganin abin da zai cutar da kai, sannan in bar shi ya cutar da kai.
Ina Yusran take?
Ta fita.
Kira ita!
Wai Abbas, me kake a ƙofar gidan nan? Ba mun gan magana ni da kai ba?
Ba wata magana da muka yi ni da ke, yanzu dai na zo zan yi magana.
Ba magana da za mu yi da kai, kai ka san ba zan taɓa fahimtar ka ba, abu ne wanda ba zai yiwu ba.
Haba Bilkisu, wai me ke nufi da ni ne?
Yanzu dan Allah Abbas, tsabar cin amana, ƙawata ce fa Asma'u. Tare muka yarinta, tare muka komai fa ni da ita, kuma kawai sai in auri mijinta saboda cin amana.
Me abin cin amana anan? Ni ban ci amana kowa ba. Ko dai ko ina so in auri kawar matata shi ne ci amana? Aure ba haramun ba ne ba. Auren kawar matata ba haramun ba ne ba. Allah bai haramta ba, saboda haka ba za ki kai cewa haramun ne a ciki.
Ba haramun ba ne ba.
Duk matan duniya ka je ka aure su mana, lalle lalle sai ni?
Ba na son kowa, ni ki nake so na aura.
Amma dai ka san ba a aure mutum ɗaya ko sai an haɗa mutum biyu ake aure.
Insha Allah zan samu nasara a gurin iyayenki.
Ka farka da wani mafarkin da kake a bas, ba zan taɓa auren ka ba.
Bilkisu, Bilkisu, Bilkisu. Wa ke zuga yarinyar nan ne?
Ya dai, me yake faruwa?
Ni ma na rasa me yake faruwa.
Wannan wani irin shashancin magana ce? Na tambaye ki me yake faruwa, kina cewa kin baki san me yake faruwa ba.
Domin na duba duk inda zan duba a cikin gidan nan ban ganta ba.
What?
Sanin gobe sai Allah. Sanin mai zai faru sai Allah.
Alhaji!
Sanin gobe sai Allah.
Kin ga wannan kukan ba shi ne abin yi ba. Kin ji ko? Ba abin da nake buƙata illa addu'a. Kuma cuta da kike gani kankarar zunubi ce.
Zuciyata bugawa take, a tsorace nake. A tsorace nake, wannan jarabawa ta girgiza ni malam.
Ki haƙuri. Kuma da ke gani muƙaddari ne. Kuma ke gani muƙaddari ne, kuma ba wanda ya isa ya wuce ƙaddararsa. Na kame ne. Ina Khalid take? Na so ki yafe mu. Laifin da ya miki, rayuwa da muke da ke shekara 42. Mun
Malam baka yi min komai ba, ba abin da ka mun malam, na yafe maka. Na yafe maka malam. Likita, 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 ka zo ka ga abin da yake. Ka gani, kalla likita, duba abin da yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam kar ka tafi gaban ni malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
I'm so sorry, Hajiya. Allah ya mai cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, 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 kar ka tafi kamar ni malam. Malam, kar ka tafi kamar ni, in ka tafi kamar ni. Malam, ya zan yi mai Allah na shiga uku inna lillahi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Alhaji, ina ta kiranta wayan yana ringin amma ba ta ɗauka.
Me kike so ki gama wanda ban fahimta ba? Na gama fahimtar komai Hajiya. Da ke da yake ba ni da mutunci, ba ni da daraja a idon. Ina murna cewa ‘yata za ta dawo. Ina murna cewa ‘yata za ta dawo. Zan yi farin ciki, zan samu annashuwa da kwanciyar hankali. Ashe saɓanin wannan zan samu. Banda baƙin ciki da ƙuntatawa da raɗe a zuciyata ba abin da na samu. Mutunci na nawa an ci a tsutsu ya sunanka. Yarinya ta zuba min da mutunci, ta zuba min ƙasa a ido a gaban direba na. Ta zuba min ƙasa a gaban direba na.
Ka san ‘yarka tana son ka kuma ba za ta taɓa yin abin da zai taɓa kariyanka ba.
Zan lamunta ba.
Inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Mun shiga uku malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan kamala. Allah ya ji kan kamala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita na kiran masu mamacin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sanin gobe sai Allah, sanin mai zai faru sai Allah.
Yau na ta kira.
Ɗauki mu je.
Yusra, ina kika shiga ne? Tambayan ki nake, ina kika shiga ne? Haba Yusra, yanzu a haka kin mana adalci kenan?
Ban wayar.
Sanin mai zai faru gobe sai
Ke, duk inda kike na baki minti 10 ki dawo gida. Ki kuma gaya direban nan daga nan kai ya kuskure dawo min gida ya wuce. Tuko motar da kanki ki dawo gida. Na baki 10 minutes. Ki ce na kore shi. Nonsense.
Yusra, ki dawo gida maza maza, ki ba abin da mahaifinki ya faɗa, ki dawo gida maza maza.
Sanin gobe, sanin gobe.